Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Tarfatsi, babi na 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asma'u da Auwal ba su ce wa ita Kandal ba, suka yi kamar ba da su take magana ba. Suna nan zaune jigum-jigum sai ga Aliyu ya faɗo hankalin shi a tashe. Yana ta rabon ido ganin Asma'u da Auwal, ya ce ko dai Sadiya ƙarya take yi, ba Hajiyar shi bace ba ta da lafiya ba. Ya ƙaraso ya miƙa wa Auwal hannu suka yi musabaha, fuskokin su ba yabo ba fallasa. Asma'u ta kalli Aliyu cikin tausayi ta gaishe shi. Ganin yadda duk ya rame, ya samu wuri ya zauna yana ko kallon inda Sadiya take bai yi ba. Suna nan zaune har aka gangaro da gadon da Hajiya take aka fito da ita, kwance take samɓal tamkar matatta. Wani likita ya ce da mutane, ya ce, "Ina mutanen patient ɗin?" Auwal da Aliyu suka haɗa baki suka ce, "Ga mu." Likitan ya dube su ya ce da su, "Ya kuke da ita, ko yaranta ne ku?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "To ku biyo ni ofis." Suka bi bayan shi yayin da Asma'u da Sadiya suka rufa gadon Hajiya baya. Sadiya tana Allah Allah akan ta samu damar ida kai Hajiya kushewa, tunda har baƙin taurin ranta ya sa ta ƙi mutuwa. Auwal da Aliyu suna gaban likita yana musu bayani filla-filla da cewa sakamakon bincikenmu ya nuna guba ne, ta sha guba ne, shi yasa shi yayi sanadiyyar yin barazana da rayuwarta. Mun yi nasarar karya ƙarfin gubar, amma duk da haka dole ne sai mun yi mata aiki an yanke gefen hanjinta da suka samu matsala. Idan kuma ba haka ba, ciwon zai ta ci gaba har zai kama sauran hanjin gaba ɗaya, wanda ba ma fata kuma kun san abin da sakamakon haka zai ba da. Wadda ba a fata. Saboda haka ku yi gaggawar biyan kuɗi a shiga da ita a yi mata CS gobe, saboda rayuwarta tana cikin haɗari. Jikinsu duk ya mutu, musamman Aliyu da har jijiyoyin kanshi suka fito saboda tashin hankali. Auwal ya je kusa da shi yana ba shi haƙuri. Ya riƙo hannun shi suka fito waje. Aliyu ya kalli Auwal ya ce, "Ya aka yi ka san Hajiya ta ba ta da lafiya?" Auwal jiki a sanyaye ya bayyana masa abin da ya sani. Ai kuwa taimako da Auwal ya yi ma Hajiyar shi ya sa ya ji daɗi sosai ba kaɗan ba. Ya yi ta masa godiya har sai da Auwal ya nuna ai shi ma uwa ce a wurin shi. Sannan ya ce da shi ya tambayi matar shi, ita ce za ta bayyana masa komai don a gabanta abin ya faru. A tare suka shiga ɗakin da aka kwantar da Hajiya suka duba ta, sannan Aliyu ya ce da Auwal ya jira, zai je gida ya faɗa wa Dadi ya zo da Karime domin ta kula da Hajiyar. Ya kalli Sadiya ya ce da ita ta zo su je. Ai kuwa duk da ba haka ta so ba, don ta so a bar ta a nan ne ta samu ta ƙara wa Hajiya gudu don tunda to, amma ba yanda ta iya, dole ta bi bayan shi suka je. Tun a mota ya fara nuna wa Sadiya tsantsar baƙin cikin shi da ke zuciyar shi. Ai kuwa gudu yake tamkar babu kowa a kan titin face shi kaɗai. Kafin su je gida duk ya sai da ya jijjiga ta. Don kuwa idan ta bugi murfin mota, idan kanta ya bugi murfin mota, ya dawo ya bugi kujera. Idan ta yi luhu za ta faɗi ta dawo baya. Haka ya ta yi da ita har suka kai ƙofar gida. Ya damƙo ta ya fisgar da ita suka shiga cikin gida. Ya shaƙe ta har sai da idanunta suka firfito, ya ce da ita, "Uban wa kika kawo cikin gidan nan kuka haɗa kai kuke son ku kashe min uwa?" Sadiya saboda tsoro sai ga fitsari yana kwaranya a ƙafafunta, ta ji shaƙa iya shaƙa, sannan ta falla mata wani gigitaccen mari ya bol da ita sai da kanta ya bugu da jikin bango. Tana dafe da wuyanta ya yi durƙuso daidai inda take ya ce, "Cikin ƙaraji, wane ne?" Sadiya cikin razana ta ce, "Ɓarawo ne, sata ya zo yi." Aliyu ya ciro bel ɗin shi ya yi ta laftar ta. Ya yi ta laftatar bututun sai da ya lallatsa ta da kyau, sannan ne ya sake tambayar ta. A nan ma ta ce, "Wallahi ni ma ban san shi ba, ɓarawo ne ya zo ya yi mana sata." Aliyu da jajayen idanun shi ya kalle ta ya ce, "Me ya kawo Hajiya gidan nan?" Sadiya ta zaro ido ta ce, "Ni ma ban san me ya zo da ita, me ta zo yi ba wallahi." Aliyu ya sake jefa ta da wata tambaya, "To wa ya bata guban ta sha?" Sadiya ta ƙara sautin kuka ta ce, "Shi ne wallahi, ba ni ba." Aliyu ya kalle ta da kyau, alamun rashin gaskiya suka bayyana akan fuskarta. Cikin fushi ya jawo gashin kanta ya jefa ta cikin wani store da ake ajiyar kayan abinci ya rufe ta da key, sannan ya tada motar shi ya nufi gidan su wurin Abba. Aliyu durƙushe yake a gaban dadinsa sai kuka yake yi cikin tashin hankali, sai da Dadi ya bar shi ya rage raɗaɗin baƙin ciki da ke damun zuciyar shi, sannan ya fara lallashin shi akan yayi shiru. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya ce cikin muryar damuwa, dafa kafaɗar Aliyu ya ce, "Allah ya bata lafiya, tashi mu je asibitin." Dadi ya miƙe tsaye. Aliyu cikin saurin ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Dadi, zan nemi alfarma a wurinka, don Allah ka yafe wa Hajiya duk abin da ta yi maka, saboda wallahi duk har da haƙƙin ka ne ke bibiyar ta, ka yafe mata don Allah Dadi." Dadi ya bubbuga kafaɗar shi ya ce, Da shi. Dama can Zulai albarkacin ku ne take ci, musamman kai, idanunka ne suke hana ni ɗaukar mummunan mataki a kanta, saboda haka kada ka ji komai. Allah ya sa burinka na alkhairi yayi aiki a kanta, ta gano ɗan hakin da ta raina shi ke tsone mata ido, sannan ta gano tsintacciyar mage bata mage. Zo mu tafi, Allah dai ya bata lafiya. Dadi ya ƙare maganar yayi gaba. Aliyu ya ce amin a zuciyar shi, sannan ya biyo bayan shi. Ko da suka fito, Karima tana jingine a jikin mota tana jiran su, idanunta sun yi ja saboda kuka. Aliyu bai ɓoye mata komai ba, ya faɗa mata abin da ke faruwa. Aliyu ya ja su suka rangada sai asibiti, ya gwada Karime ɗakin da Hajiya, sannan suka je suka biya kuɗin komai da ake buƙata, sannan suka zo ɗakin da aka kwantar da Hajiya, inda Asma'u da Auwal suke zaune zaman jiran dawowar Aliyu su tafi gida. Ko da Karima ta shigo ta ga Auwal akan Hajiya, ba ƙaramin mamaki tayi ba wanda ya fito fili ƙarara akan fuskarta. Ta kasa ɓoyewa, bakinta na rawa ta gaida shi, sannan ta yi kan Hajiya tana kuka. Auwal da Asma'u suka gaida Dadi, ya amsa musu cikin jin daɗi ganin su, musamman Asma'u da ganin cikinta har ya turo. Bayan sun gaisa ne ya ce da Auwal ya je ya kai Asma'u gida ta huta, ya yi musu godiya akan namijin ƙoƙari da suka yi wajen ceto rayuwar Hajiya a ta Sadiya ta yi barazana domin ta bar duniya. Auwal da Asma'u suka yi sallama da su suka fito. Aliyu ya rako su har suka bar wajen, yana ta ƙara jaddada musu godiyarsa gare su. Auwal bai je gidansu ba sai da ya je ya sanar da su Abba halin da ake ciki. Suka yi mamaki sosai da jin kalar badaƙalar, inda a nan ne Asma'u ta bayyana musu irin abubuwan da take gani da idanunta wanda Sadiya take aikatawa, duk da bata shiga gidan, amma duk ranar da ta fito harabar gate ɗin nasu tana shan iska, in Auwal baya gida, to idanunta za su yi ta gane mata abinci saboda Safa da Marwa da ƴan iskan mata suke yi gidan Aliyu. Don ko wata rana ma Sadiya a harabar gidan suke cashewarsu, su yi ta rawarsu suna kuwace-kuwacensu. Umma ta sauke tagumi tare da sauke ajiyar zuciya tace, duk wanda ya ɗebo da zafi ai bakinsa, mu dai babu ruwanmu a ciki. Iyakacin mu ido, ba abunda za mu ce sai dai Allah ya sawwaƙe kuma ya bata lafiya. Faɗan da babu ruwanka daɗin kallo gare shi, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi akan ceto da kuka yi. Dukansu suka amsa amin. Abba ya kalle su yace, gobe ku shirya, dukan mu za mu je mu dubo ta. Umma tace, amma banda Salma ba? Abba yayi murmushi ya ce, har da ita, ko ita ɗin ba 'yar gidan bace ba. Umma tayi shiru tare da ɓata fuska. Abba ya kalle ta yayi murmushi, ya maida duban shi kan Salma ya ce, Ummu Salma, gobe ki shirya mu je a gano Hajiya Zulai tare da ke. Salma da tunda aka fara fira bata ce kanzil ba sai a lokacin, a sanye tace, to Abba, Allah ya kai mu. Duk suka ce amin. Abba ya kalli Umma ya ce, ita ma Hafsat a kira ta a faɗa mata Auwal da Asma'u su kai sallama da su suka tafi gidansu. Salma jiki a sanye ta shige ɗakinta, ta faɗa kan katifa tace, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka min wannan sakayyar. Aliyu yana kan hanyar shi ta gida ta dawowa daga asibiti bayan ya kai Abba gida ne ya ji ringing ɗin waya a cikin motar shi, amma bai ga inda wayar take ba. Ya leƙo ko ina bai ganta ba, sai kukanta kawai yake ji. Har ta gaji ta tsinke. Da sauri ya samu guri yayi parking, sannan ya fito ya leƙa inda ya ganta, sai kawai ta sake ƙara, alamar da wani kiran ya sake shigowa. Ai ko leƙen nan a nan ya hango ta ƙarƙashin kujera, ya saka hannu ya jawo ta. Zuciyar shi ta bashi tabbas wayar Sadiya ce. Da sauri ya ɗauka tare da danna recording. Ai ko sai ga murya Kulsum ta ce, wai ke lafiyar ki ai ta kira baki ɗaukawa? Duk kin bi kin tada min da hankali, ban san halin da ake ciki ba. Yanzu Zulain ta shura ne ko da kin yar ranta? Don wallahi ki bi duk hanyar da zaki bi ki iyar da ita, in ba haka ba mu za ta yi ruwa. Yanzu ya ake ciki ne?
Kina asibiti ko kin koma gida? Ƙit Aliyu ya kashe wayar tare da dafe kanshi. Kulsum, Sadiya. Sannan ya kwabci ya jefa wayar a cikin aljihun shi. Ya shiga motar shi zai tada shi, sai ga wani kiran ya sake shigowa wayar Sadiya. Har ya share don ya san Kulsum ce, amma sai wata zuciyar tace da shi ya ɗaga ya ji me zata ce kuma. Ai ko yana dubawa ya ga lamba ce, ya ga an rubuta suna Azanto. Da sauri ya katse ya kashe motar, ya ɗauka ya saka a recording, sai ya ji muryar namiji yana magana a cikin tashin hankali ya ce, "Haba Sadi baby, ina ta kiran ki kin ƙi ɗagawa, ya ake ciki ne? Don na san dai yanzu an binne ta, sai an binne ta. Ai gara da kika bata gubar, shegiya mata zata tona mana asiri a banza, bancin ta katse mana jin daɗin mu. Ta tara mana jama'a. Allah ya tsare mu, ai da bata yi ma ihu da bata yi mana ihu, ai Allah ya tsare mu da bata yi mana ihun kwarto ba. Wallahi na san yanzu ina gidan kaso bayan na ci na jaki, tunda ina fitowa a guje na ci karo da maƙocinku. Wai Allah ya so ni da ƙyar na sha." Ya ƙare maganar yana wata dariyar ta shaƙiyanci. Cikin fushi da jin zafi Aliyu ya ce da shi, "Azanto ko?" Ba shiri aka kashe wayar. Cikin ƙunar rai Aliyu ya ce, "Sai ka ci ubanka wallahi, a cikin daren nan za a binciko min kai ɗan iska." Ya faɗa motar shi ya fisga da ƙarfi. Da safe misalin ƙarfe 9 aka shiga ɗakin tiyata da Hajiya. Su Abba ba su fito ba har ƙarfe 2 sannan aka yi nasarar magance matsalar ta. Aka gunguro ta akan gado aka gunguro ta akan gadon ɗaukar marasa lafiya, aka shigar da ita wani ɗaki, sai sumbatun kiran sunan Sadiya take yi da Kulsum, tana cewa, "Yanzu Kulsum, ni za ku ci wa amana? Na aminta da ke shine kuka yaudare ni." Yayi tsit ana sauraron ta, zuciyoyi sai sake-sake suke yi. Shi dai Aliyu da ya riga da ya san komai bai yi mamakin jin kalamanta ba. Da ƙyar aka samu tayi bacci, tayi shiru tayi bacci, bacci ya ɗauke ta. Sannan Aliyu yayi gida saboda yana son yayi wanka. Tun akan hanya ya tsaya ya siyo ledar biredi da ruwa pure water guda. Ko da ya je direct inda ya kulle Sadiya ya je ya buɗe, sannan ya wurga mata ledar biredin tare da pure water ɗin, sannan ya ƙara rufe ɗakin, ya tafi ɗakin shi yayi wanka ya fito. Ko da ya koma wajen Sadiya har ta cinye ledar biredin ta shaƙo wuyanta ya fito da ita waje fuska ɗaure ya ce, "Ki je kiyi wanka ki fito muje asibiti. Minti 5 na baki da ya kin bari, minti 5 na baki da kin bari ya wuce wallahi sai na sauya miki kamanni." A razane Sadiya ta kalle shi. Ba shiri ta ji saukar wani bahagon mari. A guje ta faɗa ɗakin ta, ta shige toilet ta datse, tana wanka tana kuka. A gurguje ta shirya ta fito. Ya rufe gidan sannan suka kama hanyar farfajiya. A tsorace tace da shi, "Don Allah baka ga wayata ba? Na mance da ita a can cikin mota." Kafin ta rufe bakinta ta ji saukan azababben mari a baki, sai da ya fashe da jini. Da sauri ta dafe bakinta tana wani kuka mara sauti. Har suka kai asibiti bata koma yin magana ba. Ko da suka je su Abba sun zo sun iske ta farfaɗo a cikin hankalinta. Suna shiga ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya har idanunta ya sauka akan Salma. Ai ko nan take wasu hawaye suka tsiraro mata a gefen fuskarta. Da sauri Karima ta isa wurin tana bata haƙuri, tana share mata hawayen. Dukkansu suka yi mata ya jiki har Salma. Duk da kallonta da Salma ko ƙiftawa bata yi, hawaye ba su daina sauka ba. Ta yi nuni da hannu alamar Salma ta zo wurinta. Salma ta kai dubanta ga Umma. Umma ta ɓata fuska tare da kawar da kanta gefe bayan ta yi wa Salma gargaɗi da idanu, sannan ta maida dubanta ga Abba. Abba ya gyaɗa mata kai alamar ta je. Ai ko a sanyaye ta fara jan ƙafafunta da suka yi mata nauyi zuwa wajen jikin bakin gadon Hajiya. Hajiya ta riƙo hannunta, hawaye suna zuba mata ba shiri. Tana shirin yin magana Aliyu da Sadiya suka turo ƙofa suka shigo. Hajiya ta kai dubanta kan bakin ƙofar, da sauri ta saki hannun Salma ta ƙwalla ƙara kiran sunan Sadiya tana ƙoƙarin tashi zaune. Da sauri Aliyu ya je ya hana ta. Ta kalli Sadiya Tace, "Munafuka, me ya kawo ki algunguma, shegiya tsinanniya, 'yar haifuwar bayan mahaifa? Allah ya tsine wa Kulsum albarka da tayi sanadiyyar zuwan ki duniya, shegun zuri'ar tsiya, babbakkun karuwai. Allah ya isar min a kanku tunda har kuka yi sanadiyyar raba ɗana da ni da matar shi ta kirki, na haɗa shi da ke la'ananniyar Allah. Allah ya wulaƙanta ku daga ke har uwar taki." Sadiya ta fashe ta fara kuka tana bata haƙuri. Hajiya ta kalli Aliyu tace, "Fitar min da ita in daina ganin ta a idanuna tun kafin zuciyata ta tarwatse." Aliyu ya ce, "Kiyi haƙuri Hajiya, ganin ki fa ta zo yi." Hajiya ta runtse idanunta da sauri tace, "Aliyu, wa ya haife ka?" Aliyu ya ce, "Ke Hajiya." A fusace tace, "Na baka umarni ka sake ta a yanzun nan." Aliyu ya zaro ido a tsorace ya ce kamar da gaske ya ce, "Don Allah Hajiya kiyi haƙuri, ni dai wallahi ina son matata." Ai kuwa saboda jin lafazin bakin Aliyu da sauri Hajiya numfashinta ya fara sama da ƙasa. Da sauri aka kira doctor suka rufa mata kanta, da ƙyar aka shawo kan matsalar, sannan aka yi mata allurar bacci, aka ce kowa ya fita ya barta ita kaɗai ta samu hutu. Haka ko aka yi. Suka ajiye abin da suka zo mata da shi, sannan dukkansu suka fita waje. Aliyu sai satar kallon Salma yake yi, da sun haɗa ido ta dalla mishi harara ta kawar da kanta gefe. Shi dai iyakacin shi murmushi. Sadiya kam tana raɓe a gefe tana tunanin ta wace hanya zata bi ta suɓuce ta bar asibitin, amma duk wani motsi nasa yana kan idanun Aliyu. Suna nan zaune har sai ga Hafsat da Sadauki sun zo. Da sauri Hafsat ta ajiye kulolin da ke hannunta ta isa wurin Umma da gudu ta rungume ta tace, "Oyoyo Ummata." Umma tayi saurin faɗin, "Ni fa daɗina da ke baki girma Hafsat, duk da wannan uban abin da ke jikinki ba kya tausayin kanki." Hafsat ta zumburo baki ta janye jiki tace, "Umma, ni shikenan sai in fasa nuna murnar ganin ki?" Umma tayi dariya tace, "Eh, ki fasa ɗin." Abba yana murmushi ya ce, "Na gan ku a rana uwa da ƴa." Umma tayi dariya tace, "Jikana ko jikanyata nake tattali tunda ita bata jin jikinta." Hafsat ta je wurin Abba da Ali da su Aliyu ta gaida su. Sadauki ma ya ƙaraso ya kwashi gaisuwa a wurin su Abba, sannan ya je wurin su Aliyu suka yi musabaha yana tambayar shi. Auwal da Aliyu da shi yana kan hanya, sannan suka fara maida magana akan zancen ciwon na Hajiya. Hafsat ta riƙo hannun Salma tana murmushi tace, "Me fa kike ɓata fuska na menene?" Salma ta dalla mata harara. Hafsat ta zo saitin kunnenta tace, "Ko murnar ganin Yaya Aliyu ne?" Hafsat tana ganin yanayin Salma ta gano akwai abin da ke damunta. A fakaice ta jawo hannunta suka bar wajen suka zauna akan wasu kujera. Hafsat ta riƙo hannunta tace, "Me yake faruwa ne na ga ranki a ɓace? Wani abu aka yi miki ne?" Salma kam sai ji tayi wasu hawaye hawayen da take maƙalewa suka gangaro mata akan fuskarta. Da sauri tace, Hafsat tace, "Subhanallahi Salma, me abin kuka kuma?" Salma ta kwashe abin da aka yi ta faɗa wa Hafsat. A cikin jimami Hafsat tace, "Kiyi haƙuri, ki iya takun ki Hajiya ta, kada ki kuskura ki ba da ƙofar da za a gano kina kishin shi. Ki yi kamar ma baki ji me ya ce ba. Jikina yana bani ya kusa zuwa hannunki, ke kuma a lokacin ne zaki jijjiga shi da kyau har sai ya galabaita, sannan ki tausaya masa ko shi a zuwan ba da son ranki ba." Salma ta share hawayenta tace, "Nagode Mangata, amma wallahi baki ji yanda nake ji a zuciyata ba." Hafsat tace, "Cool down antina, ke fa ma fa zaki time ɗinki matso ki ji." Ai kuwa ta raɗa mata wata magana a kunne. Da sauri Salma ta zaro ido tace, "Kin kawo shawara Mangata." Daga nan suka ci gaba da tattaunawa har su Abba suka kira su akan Salma ta zo su wuce gida. Ko da suka je suka ga Asma'u da Auwal sun zo, aka yi ta gaishe-gaishe da juna. Abba ya ce da su za su wuce, aka yi musu rakiya har bakin motar shi da suka zo da ita. Bayan sun yi wa Hajiya Zulai fatar samun lafiya, Aliyu dai sai kallon gefen ido yake yi wa Salma, yayin da ita kuma tayi biris da shi tamkar ma bata san yana wajen ba. Sadiya dai sai raba ido take yi saboda gaba ɗaya a firgice take don ta gano su wanene Abba, a wacece kuma Salma. Ita kanta ganin Salma ya ruɗa ta ba kaɗan ba, saboda Duk iya kushen mai kushe bai isa ya kushe halittar Salma ba. A yanzu ma ta gano ashe ba banza ba Aliyu ya manne mata.